Za cewar mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya tafi Senegal sa'o'i 24 bayan da Tinubu ya tashi zuwa ƙasar Faransa. Hukumar ta Najeriya ta yi fitale da buƙatar yi wa Sanata Natasha Akpoti kiranye. An kwantar da mutum ɗaya kan gadon asibiti bayan da aka samu tashin wata gobara a jami'ar Jos da ke nan Kano. A ƙetare, shugaba Donald Trump ya bayyana ƙwarin gwiwarsa kan harajin da ya ƙaƙaba wa kayayyakin ƙasashe daban-daban na duniya. Musaruwa, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da yammaci da fata da kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Alhamis, 5 ga watan Shawwal shekara 1446 bayan hijira. Tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, daidai kilin da 3 ga watan Afrilun 2025 miladiya. Sunana Abdulmuna Bakar Tsanyawa da zan karanta muku labaran a yanzu. To, mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya tafi birnin Dakar da ƙasar Senegal domin wakiltar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a taron bikin cikar ƙasar shekara 65 da samun 'yancin kai. Senegal na bikin tunawa da ranar samun 'yancin kan tana dukkan ranar 4 ga watan Afrilu domin tunawa da ranar samun 'yancin kai daga turawan ƙasar Faransa a shekara 1960. Kakakin mataimakin shugaban ƙasa Stanley Koce ne ya tabbatar da haka wata sanarwa da ya fitar a wannan rana. Ya ce halarta taron da mataimakin shugaban ƙasa zai wata karramawa ce ta goron gota da shugaban ƙasar Senegal Basiru Faye ya aikin shugaban ƙasa Tinubu da ita sakamakon irin daɗaɗɗen zumuncin da ke tsakanin Najeriya da Senegal. Nan kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce buƙatar yin kiranye ga sanata mai wakiltar Kogi ta tsakiya Natasha Akpoti Uduaghan ta samu tasgaro da cin karo da sashi na 69 a cikin baka na kundin tsarin mulkin Najeriya. Hukumar ta bayyana haka ne a shafin na Twitter wannan rana. Hakan da yana zuwa ne bayan da aka dakatar da 'yan majalisar, inda aka zargi hukumar da nuna sirri wajen yi mata kiranye daga zauren majalisar dattawa. Da take jawabi ga magoya bayan ta karamar hukumar Okehi ta jihar Kogi Talata ta gabata, Sanata Natasha ta zargi hukumar zaɓen da taimakawa kan lamarin bisa ƙarin haske kan dokar zaɓe kenan da ta yi. Shugaban hukumar bunƙasa hannun jari ta ƙasa Honorable Abdullahi Gaya ya bayyana alhininsu da rasuwar marigayi Galadiman Kano Alhaji Abbas Sanusi. A cikin wani saƙon ta'aziyya mai ɗauke da sa hannun ofishin yaɗa labaransa, Honorable Abdullahi Gaya ya miƙa saƙon ta'aziyyar sa ga iyalan marigayen tare da al'ummar jihar Kano da kuma masarautar Kano. Abdullahi Gaya bayyana rashin a matsayin wani babban abin jimami ba iya ga iyalansa kaɗai ba, har ma da jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. To a gefe guda kuma harkokin kasuwanci na ci gaba da tsayawa a fitaccen kantin nan na Ado Bayero Mall tun bayan barin wajen da Shoprite ta yi a watan Janairun 2024, wanda hakan ke da alaƙa da tsadar kuɗin haya da na biyan kuɗin wutar lantarki. Wakilin mu Victor Christopher ya rawaito mana cewar shaguwa 37 daga cikin 55 ne kacal ke aiki a kantin yanzu haka, yayin da wasu masu kasuwanci suka bar wajen kasancewar ba za su iya ci gaba da gudanar da harkokinsu ba sakamakon tsadar da wajen yake da shi. A hirarsa da wakilin mu, ɗaya daga cikin masu shaguna a kantin wanda ya buƙaci a sake sunansa ya ce raguwar harkokin kasuwancin ta sa ana samun raguwar cinkoson jama'a, wanda hakan ke shafar abubuwan da suke sayarwa na yau da kullum, kamar yadda ya yi ƙarin haske da bakinsa.
Sana'a ya cancanza ba kamar da ba, saboda ana buɗe irin gurare haka update kala-kala, yasa dole mutane za su ɗan ragu da shigowa haka. Misali titin Juro ɗin nan, kaga ana ta buɗe update kala-kala, dole kaga kasuwa zai ragu. Duba dai da yanayin kasuwar da kuma shi ma mall ɗin komai ya yi tsada, kuma kasuwancin ya ja baya, dole kaga a yanga samun matsala. Litinin, Talata, Laraba duk ba a kasuwanci. Gaskiya da hakan baya faruwa sosai, da kowanne rana dai ana yin ciniki, amma saboda yanayin jujjuya kasuwa dai baya ta bata kasancewa.
Domin farfado da yanayin harkokin cinikayya katafaren kantin, shugabar sashen tallace-tallace ta wajen Elizabeth Adeyemo ta ce hukumar kantin ta kaddamar da wani gangamin talla domin ƙarfafa gwiwar samun sabbin hanyoyin kasuwanci a wannan kanti.
Wata gobara ta tashi a hawa na tara da ke ginin jami'ar Northwest a nan Kano ta shafi ofisoshin shugaba da malamai na sashen koyar da fasahar sadarwa na jami'ar. Wani jami'in tsaron jami'ar wanda aka baiwa horon yadda za a kashe gobara an garzaya da shi zuwa asibitin shaka tafi na makarantar sakamakon shakar hayaki da ya yi. Haraktar hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Sani Anas, ya ce hukumar su ta kwararsa ta gwamnatin tarayya sun samu nasarar kashe wutar kafin ta fantsama zuwa sauran ɓangaren makarantar kenan.
11:20 muka ga hayaki daga ofishin mu. Muna ƙoƙarin mu zuwa gwamnati, sai kuma aka sami ronin kola ya zo ya gaya mana cewa makarantar Northwest ta kama da wuta. Ofisoshin da suke sa ɓangaren arewa maso gabas shi ne yake ci wuta sosai, kuma an Allah ya mun kawo ƙarshen wutar. Abin da ake zargi a halin yanzu spark ne na wutar lantarki. Kullum idan aka sami irin wannan, muna kira ga mutane yayin da za a bar ofis a tabbata an kashe duk wani socket kafin a bar ainihin ofis. Kuma sakamakon kaɗawar iska da take faruwa yanzu, za ga wutar ta yi yawa yanzu sosai a Kano, ba kamar sabanin kwanakin baya ba. Da an bar wani abu yanzu nan wutar za ta yi nisa inda ba a tsammanin ta.
Da yake nasa tsokacin, shugaban jami'ar Muktar Atiku Kurawa ya ce zuwa yanzu ba a kai ga tantance irin asarar da gobara ta dasa ba. Ya kuma kara da cewar jami'ar tana da wani tsari na tabbatar da an kashe dukkanin na'urar wutar lantarki kafin malamai da ɗalibai su fice daga makarantar domin daƙile faruwar irin wannan ibtila'i.
Hawa na tara inda ofishin HOD na Information Communication Technology yake da sauran ofishin na malaman wannan department su ne inda wutar ta samu. Alhamdulillah, ma'aikata sun yi ƙoƙari sun kashe wutar nan. Akwai ɗaya daga cikin ma'aikatan mu na tsaro wanda garin taimaka musu ya shaki hayaki da yawa, ya dan samu ya galabaita, amma an tafi da shi asibiti, kuma ɗaliban mu dama suna hutu. Dan haka alhamdulillah, Allah ya takaita. Yanzu ba zan iya bayyana asarar da aka yi ba, sai dai idan an gama su ma'aikatan kashe gobara sun ce sai ma iya shiga, sannan za mu yi mutanen mu da shirin department din a je analysis a ga da mai ya rasa gurin, sannan sai mu tattara alƙalma kuma mu bayyana cewa ga abubuwan da muka rasa a wannan gobara. Ko yanzu nan darakta na ICT ya gaya mun cewa kafin da mutum na sallah ya zagaya gaba da tabbatar cewa ko ina kashe ki. Muna doka a nan makaranta cewa kowa ya tabbatar ya kashe switches nasa kafin ya tafi gida.
Farfesa Muktar Atiku Kurawa kenan, shugaban jami'ar Northwest da ke nan Kano da aka samu ibtila'in tashin gobara kenan a wani ɓangare na jami'ar. Ma'aikatar ilimi ta jihar Bauchi ta sanar da ranar komawa makaranta biyo bayan shafe makonni 5 ana hutun azumi. A wata sanarwa da jami'ar labarai da hulɗa da jama'a na ma'aikatar ya fitar, Jalaluddin Usman ya bayyana wa iyaye cewa dukkanin makarantun jihar na kwana da kuma na je ka dawo za su koma makaranta a ranar Lahadi, yayin da na wanda ake kwana kenan za su koma ranar Lahadi, sannan kuma waɗanda suke je kaka dawo za su koma nan Litinin. Kalika ma'aikatar ta gargaɗi masu jinkiri wajen koma makaranta tare da alwashin ƙin amincewa da haka, inda ce za a fara zangon karatu na biyu nan take. An dai rufe makarantu a jihar Bauchi na 1 ga watan Maris na shekarar da muka ciki sakamakon hutun azumi da aka yi. Akalla gidaje da rumbunan ajiyar hatsi guda 70 ne suka lalace sakamakon wata iska mai ƙarfi haɗe da ruwan sama da aka samu a garuruwan Mabuɗi da Sabon Gida da sauran wasu garuruwa na ƙaramar hukumar Langtang ta Kudu da ke jihar Filato. Rahotanni sun bayyana cewa iskar mai ƙarfi wadda ke haɗe da ruwan sama ta yi ɓanna sosai. Wani mazaunin garin ya faɗa wa majiyar mu cewar gidaje 70 tare da rufin kwanon su ne ya tashi, yayin da gine-gine da dama suka lalace. Shugaban ƙaramar hukumar Langtang ta Kudu jihar Filato, Honorable Nanfa Bin, ya tabbatar da faruwar lamarin kamar yadda yake ƙunsha wata sanarwa da kakakinsa Iliya Bako ya fitar a wannan rana. Shirkutar tsaro ta ƙasa ta musanta rahotannin da ke cewar jamhuriyar Nijar ta fice daga cikin ƙawancen jami'an tsaro da ke tsakanin ƙasashen, wadda ta ce ɗaukar irin wannan mataki ne kasance babbar barazana ga sha'anin tsaro. Da yake jawabi a wani taron manema labarai a Abuja, daraktan labarai shirkutar Manjinar Marcus Kangye ya bayyana ƙawancen jami'an tsaro a tsakanin ƙasashen da ke yankin a matsayin muhimmin mataki na magance ƙalubalen tsaro. Ya kuma ba wa jama'a tabbacin cewar dakarun tsaron na ci gaba da zage damtse da tabbatar da an kama ƙasar gumin ɗan ta'addar nan Bello Turji. Ya kuma musu da zargin da ake na cewar sojoji sun yi sanyi a yaƙin da suke da ayyukan yan ta'adda da masu satar shanu da sauran masu aikata miyagun laifuka. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da halaka wasu manyan kwamandojin 'yan ta'adda guda huɗu tare da tafke wani guda ɗaya da ake neman ruwa a jallo mai suna Abdullahi Ali bayan ji masa raunukan harbin bindiga kenan yayin sumaman da aka kaddamar a zangon farko na shekarar da muke ciki.
A ratin yaɗa labarai na shafin tsaro ta ƙasa, Manyan Marcus Kangye ne tabbatar da haka wata sanarwa da aka tira yau. Sanarwar ta ce kwamandojin 'yan bindigar da aka halaka guda huɗu sun haɗa da Abba Alai, wanda aka fi sani da Amiru Khalid, sai Abdullahi wanda ake kira da Honor, sai wani kwamanda mai suna Jagaban da kuma Ɗan Danja. Kazalika sanarwar ta ce an kama wasu 'yan bindiga da dama waɗanda suka tsere da harbin bindiga tare da kama masu kai masu makamai, cikin su har da Alhaji Mansur Muhammad da Shehu Babangida da Sanyi David da Blessing Fall da kuma Sha'abu Maji. Haɗe ɓangaren na tsaro, jami'an tsaron haɗin gwiwa na Dra Mota kuma cin jihar Ondo sun kuɓutar da sama da mutane 70 ƙasashen ƙetare waɗanda suka fada hannun masu garkuwa da mutane a jihar. Mafi yawa daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su 'yan ƙasar Ghana ne. An bayyana cewa waɗanda da su ana hilatar su ne da zimmar taimaka masu don neman masu biza zuwa ƙasar Australia. Kwamandan rundunar ta mota kuma Kogun Haditin jiya Dini ya ce sun kai farmaki ne tare da tarwatsa wasu rukuni a titin Oda da ke yankin Akura jihar, da bayan wasu bayanai da suka samu daga wani mutum bayan da ya tsere watanni da dama da aka kama shi. Ƙarfe 6 da mintuna 11 ke na unguwar Daneji da kuma unguwar nan cikin birnin Kano, 5 kenan da mintuna 11 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasa na ƙetare ake sa kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za a iya bibiyar ma shafukan sada zumunta na Facebook da kuma Instagram a kan Arewa Rediyo 93.1. Lale maraban kuma mu tsallaka ƙasashen waje. Shugaba Donald Trump na Amurka ya tabbatar da kaduwar da mutane suka nuna sakamakon harajin da ya saka ranar Alhamis kan wasu ƙasashe. Sai da ya ce matakin zai ƙara inganta tattalin Amurka duk da cewa kasuwannin duniya na hawa da sauka. Sakataren labaran fadar White House Karoline Leavitt ta ce an saka harajin ne da nufin ganin an daina samun wasu ƙasashe da suke yaudarar ƙasar Amurka. Harajin da ya ƙunshi kaso 10 cikin 100 akan dukkanin wasu kaya da aka shigar da su da wasu keɓantattun ƙasashe, cikin su hadda wasu manyan ƙawayen Amurka ɓangaren kasuwanci, daga cikin ƙasashen dai hadda nan gida Najeriya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren kasuwanci kenan, za a ji cewar yanzu haka harkokin kasuwanci sun dawo kamar yadda aka saba da tacciyar kasuwar nan ta da aka yi sani da kasuwar Sabon Gari da ke nan Kano, bayan kamfar da aka samu a yan kwanakin da suka gabata sakamakon bukukuwan karamar sallah. Da suke lantawa da wakiliyarmu wadda ta ziyarci kasuwar a yau kenan, wasu daga cikin 'yan kasuwar sun bayyana farin cikin su da yadda aka dawo harkokin kasuwanci a kowace rana kenan a wannan kasuwa, kamar da suka yi ƙarin haske da bakin su.
Yau kasuwa alhamdulillah, mutane sun dan shigo, amma kwana biyun da suka wuce ana sallah ba mutane a cikin kasuwa, amma yau an shigo.
Kasuwa mutane suna shigowa wallahi. Kin san da yake ana sallah, ana hutun sallah, haka mutane suna dan yin hutu na sallah, ba kowa ba ne za ga ya zo kasuwa. Kasuwa ya fara koma daidai.
Shekaran jiya ma da muka zo ɗin, kaga duk kusan masu siyarwa ne kawai a zaune, amma kuma yau kaga da jiyan gashi masu siya suna dan shigowa. Hankali komai zai warware in Allah ya yarda, mun san wannan insha Allah.
A hirar tasu da wakiliyar mu Joy Gassan, wasu daga cikin 'yan kasuwar kenan sun yi matuƙar nuna jin daɗin su da ganin yadda aka samu ƙaruwar neman kayan su na siyarwa, wanda suka yi fatan za a samu ɗorewar hakan a nan gaba.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta 3 ga watan Afrilun 1998 ne Najeriya da Kamar suka musayar fursoni mai tan da 11 da aka kama a rikicin yankin Bakasi da ke ake takaddama a kai. Najeriya ta miƙa sojin Kamar 86 da fararen hula 38, yayin da Kamar ta sako sojin Najeriya 86 da farar hula guda ɗaya.
Za ku saurari labarin wasanni.
Shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA Aleksander Ceferin ya ce zai zanto rashin ƙwarewa kenan ga hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA Bisa shirin ta na da gasar cin kofin duniya ta shekarar 2030, wanda kimanin ƙasar 64 ake sa ran za su kasance a gasar. Ta da aka da tsarin gasar wadda za a gwada shekarar 2026 da ƙasashen Amurka da Mexico da Canada za su karɓi bakunci, wanda aka samu ƙarin ƙasashe daga 32 zuwa 48. Da dai shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar yau Guy Ignacio Alonso ya yi tsokaci kan shirin faɗa gasar yayin zaman tattaunawa da hukumar ta na ƙarshe a watan Maris da ya gabata. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta ci haƙƙin ta ne ta aiwatar da shirin nata, wanda shugaban na UEFA Sufin ya ƙi bayyana shirin nata taron da suka birnin a can ƙasarsa Sabiya kenan, inda ya ce akwai sake kan wannan tsari da hukumar ta bullo da shi. Ƙarfe 6:15 ke cewa a garin Gano kenan na karamar hukumar Dawakin Kudu da kenan Kano kenan. Da haka ne labaran ƙasa na ƙetaren suka kammala, sai dai kafin mai sallama ga bitar kanunsu. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya tafi Senegal sa'o'i 24 bayan da shugaba Tinubu ya tashi zuwa ƙasar Faransa domin ziyara aiki ta makonni 2. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta yi fitali da buƙatar yi wa sanata Natasha Akpoti kiranye. An kwantar da mutum ɗaya kan gadon asibiti bayan da aka samu tashin wata gobara a jami'ar Northwest da ke nan Kano. A ƙetare, shugaba Trump na Amurka ya bayyana ƙwarin gwiwarsa kan harajin da ya ƙaƙaba wa kayayyakin ƙasashe daban-daban na duniya. Mai wayo shi ke gudun kar a yi masa wayo. Mai wayo shi ke gudun kar a yi masa wayo. Kar maganar kenan a wannan rana ta Alhamis da ta sai Juma'a. A madadin sashin labarai da al'amuran yadda rediyo mita 93.1 zangon FM, Abdurrahman Balarabe Isa ne ta ci labaran kamar da aka ji. Bashir Sarki ne sarrafa na'ura. Saminu Sawa'i Mandore dafa wajen ganin labaran nan sun zo gare ku. Bari ɗan leƙa shafinmu na Facebook kenan ga ko zan iya karanto wasu daga cikin saƙonnin da kuka aiko mana da su a wannan shafi. Za ku iya kasancewa da Arewa Radio ko na faɗin duniya ta adireshin muke nan na intanet kan arewaradio.com. Akwai saƙon Ado mai shago mun jibira yake cewa duka labaran sun ji hankalinsa kenan, musamman ma dai a gobara kenan da aka samu wani ɓangare na jami'ar Northwest da ke Kano. Shirin su ce to Allah ya kyauta ya kare a kura kan nan gaba. Sai kuma ni sako da nake iya hangowa yanzu na wane ne wannan? Affan Idris Minjibir Wasu yake cewa sunansa Shaban Komanda, yana tare da mu daga Minjibir Wasu. To sai kuma Umma Hanif take cewa wannan ta yi mana kutse ne a wannan shafi kenan. Akwai wani sako na Anas Yusuf Dan Zuma yake cewa fatan alkai, duka labaran sun ji hankalinsa, musamman da aka samu ta gobara, ce to Allah ya kiyaye gaba. Sai kuma ni sako na Abdulwahab Bello Bangare, da fatan na faɗa, yake cewa na tare da mu daga garin Bangare, unguwar Gabas. Sai Suleiman Murtala Durmawa yake cewa fatan alkhairi, kuma duka labaran sun ja hankalinsa, yana tare da mu, to muna godiya. Akwai saƙon wane ne wannan? A saƙon Harisu Abdulrahman Durmawa Bedo yake cewa duka labaran sun ja hankalinsa. Na karanta saƙon kama a shi kafin haka. Sai sako na ƙarshe daga Abubakar Yusuf ga yake cewa barka da aiki, duka labaran sun ja hankalinsa, da fatan wani lafiya. Sako daga Habu Gurgu Gayawa bakin Kwari. Masu aro, suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, mu kwana lafiya daga nan Arewa Rediyo.